Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah al-fatihil khatimi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka ko kuma wannan bagire mai tarin albarka a Darma TV, wanda muke da mawdu'ai da dama. Insha Allahu, kamar yadda muka yi alkawari, za mu ci gaba da faɗakarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa a wannan gida Darma Talabijin. Insha Allahu yau ma Allah ya ba da iko an gayyato ni domin in fitar da wani magani domin 'yan uwa su fa'idantu kuma su samu alfanu akan wannan abu. Kamar yadda aka gani, insha Allahu wannan shine maganin da za mu ba da a yau. To insha Allahu, bi'iznillahi ta'ala, ga sirrin nan kamar yadda za ku saurara ku ji bi'iznillahi ta'ala. Idan mutum yana da cuta wacce take an yi an yi an rasa gane kanta, to insha Allahu kamar yadda aka ji wannan sirri, to a jarraba shi, a yi aiki da shi. To in Allah ya so ya yarda za a samu biyan buƙata bi'iznillahi, za a samu abin da ake nema. Dukkan wanda yake da cutar da aka rasa gane kanta, to insha Allahu sai ya samu damo sai ya yanka shi. Baicin ya yanka shi sai ya babbake shi. Idan ya babbake shi sai ya feɗe ya fitar da hanjinsa. Sannan sai ya samu tafarnuwa da gishiri. Sannan ya sa a cikin daman, sannan sai ya dafa wannan daman. Idan aka dafa wannan daman, sai bayan sallar asuba sai a ɗauko shi sai a ɗumama shi. Ma'ana ana nufin a dafa shi kamar da safe ko da daddare, sai a bar shi sai da asuba sai a ɗumama shi. Kafin a ci komai bayan an yi sallar asuba sai a ɗumama shi, sai a ɗauko shi a sha wannan romon, a ci naman. To sau uku ake so a yi wannan, insha Allahu an warke in dai an yi wannan sirri sau uku kamar yadda na yi bayani. To insha Allahu an warke. In Allah ya so ya yarda an warke. Game da ilmantarwa da faɗakarwa, kafin azumi muna so mu ci gaba da goron azumi wanda za mu rinƙa bayani akan salloli waɗanda bayin Allah za su rinƙa yi da abubuwan da ke karya azumi waɗanda za a nisanta. Saboda ƙarancin lokaci na ɗan ɗebi lokaci kaɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.